Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna ‘'Yar Fari na marubuciya Zainab Bawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Anti fa shirye-shirye take yi sosai na bikin. Babu zama, a kullum ba ta zaune waje ɗaya. Cikin waɗannan kwanakin kusan 50% daga cikin abubuwan da za ta shirya ta yi su, domin ba ta zauna ba. Shirye-shiryen take yi sosai ba tare da wani abin ya tsare ta ba. Ga shi dama antinsu ta iso, don haka abin ya ɗan yi mata sauƙi. Wajen Umma ma ba a cewa komai, domin kuwa iya shirye-shirye tana yin sa, domin kuwa ji take yi kamar Fatima ɗiyarta ce za ta yi aure. Ko da yake yadda ta shaƙu da Husna ba ta shaƙu da Fatima ba, domin Fatima zaman da ta yi da ita na ɗan ƙaramin lokaci ne. Zaman da Umma ta sanya ta ta yi ma lokacin mutuwar Faruk ba ta daɗe ba, ta koma Maiduguri, domin haka kuwa babu wani sabo tsakaninsu. Baba shi ma yana nasa shirin da gayyatar mutane domin ɗiyarsa za ta yi aure. Wajen Fadila ita ma haka ne, domin kuwa ta ɗauki Husna matsayin ƙanwa gare ta. Washe gari da sassafe Abba yana zaune cikin gidansa, wayarsa ta fara ringing. Dubawa yana kallon mai kiran, Hafiza ce. Sai da ya ɗan ja wani tsaki kamar ba zai ɗaga ba, sai kuma ya ɗaga. Cikin ɓacin rai take magana tana faɗin, muna bakin gate, gashi nan sun hana mu shiga. Tana kaiwa nan ya datse kiran domin baya so su ɗaga masa hankali. Yana cikin wani yanayi. Bai fita ba ya kira waya ya yi umarni da a bar su su shigo. Abba yana zaune sai ga su sun shigo ita da Hamida da kayansu. Tun da ya ɗaga idanuwansa ya kalle su, sai kuma ya sauke kansa ya ci gaba da abin da yake yi. Ya yi mamakin ganin su a wannan lokacin, bai yi zaton cewa za a sami biza da sauri haka ba. Abin da Abba bai sani ba shine Hafiza ta riga shi isowa Najeriya, domin tun da bokanta ya kira ta ya shaida mata cewa akwai matsala, kawai sai ta tattara ta dawo domin ta zo ta yi maganin abin da yake faruwa. Ganin su da ya ɗauke kai ba ƙaramin ƙona mata rai ba. Ta yaya zai gan su ya ɗauke kansa? Ai wannan wulaƙanci ne. Ta ja tsakin da ya sanya shi ɗagowa, wani irin tsanarta yake ji cikin ransa. Da ta san yadda yake ji to da bata bari ya ga fuskarta ba. Miƙewa ya bar ta a falo ɗin ba tare da ya ce komai ba, domin zamansa zai kai shi ga aikata abin da ba zai yi daɗi ba gaba. Yana shiga ya kulle ƙofa domin ya san fitinanniyar tsaf za ta biyo shi. Ta daɗe tana tsaye a falo ɗin, gashi yanayin gidan ya canza, balle ta gane ɗakinta. Kai tsaye ta nufi wani ɗaki ta buɗe. Kayan Jamil da Ja'afar ta gani da gado biyu, ga dukkan alamu ɗakinsu ne. Wani ɗakin ta duba, shi ma kayan Al'amin ne a ciki. Wata ƙofa ta ba a wajen ta samu wasu ɗakuna suka zuba kayansu a ciki. Hamida ma ta zaɓi nata ɗakin ta kai kayanta. Su suna sun gama shirinsu tsaf na dawowa, amma har yanzu Yaya bai dawo ba, kuma gashi tana so ta cika umarnin Abdul da ya ce ta kira shi. Tana ganin kamar ba za ta iya ba, amma kuma sai ta ga idan ba ta yi hakan ba, ba ta kyauta ba. Miƙewa ta ce, "Baby sister, ɗan tashi ki raka ni wani waje please." Baby sister ‘yar sarkin yawo bata tambayi ina ba ne, kawai ta miƙe ta ce, "Mu je." Wajen sabis ɗin suka nufa. Wannan karan ma wanda ta kira sai da ta kira Umma, Yaya, Anti kuma bata ɗauka ba domin bata kusa. Kanta ya yi zafi. Yaya ya shaida musu bai taso ba amma zai taso zuwa jimawa. Kamar ba za ta kira Abdul ba sai kuma ta kira shi, bugu biyu ya ɗaga. Gaishe shi ta sai ta miƙa wa baby sister. Karɓa baby sister ta yi suka gaisa har suka ɗan taɓa taɗi, sannan ta maido wajen Husna. Ta ce, "Love bird, a sha soyayya lafiya, ni kam bari na ƙarasa can wajen." Ƙara wayar Husna ta yi a kunnenta, "Da yaushe za ku taso?" Ya jefo mata tambaya. Yayan ma bai taso ba sai zuwa jimawa. Allah ya kai mu lokacin, ko na zo na ɗauko ki ne? Rufa min asiri brother. Kai yanzu sai ka ce wa Ummi da Abba ka zo ɗauka na ne? Hmm, ya faɗa. Domin shi ma ya san ba zai iya faɗin hakan ba. Jin shirin ya yi yawa ya sanya ya ce, "Kina ji na?" "I, ina ji." Husna ta ba shi amsa. "Wallahi, I terribly missing you. Ban san me yake faruwa da ni ba a wannan kwanakin. Dan in na kalli agogo sai in ga kamar baya sauri. Na matsu sosai na ga yau kin kasance a ƙarƙashin inuwar aurena." Waro idanuwa Husna ta tana bin wayar da kallon mamaki. Husna bata san lokacin da bakinta ya buɗe ba ta ce, "Brother, you change." "Yeah, I know. Saura kwana kaɗan ki zama matata idan Saura kaɗan ki zama matata idan ban canza ba.
Yaushe zan canza? Ke matata ce kuma farin ciki na. Zamana da ke har abada ne insha Allahu. So ya kamata in san yadda zan yi in sama miki farin ciki. Kawai na ga ya kamata na sake miki ne, shaƙuwa ta fara shiga tsakaninmu. Murmushi ta sannan ta ce, "Okay, I get you. Yanzu na zo ɗin ne?" No brother, ka yi hutawarka kawai, insha Allahu za mu dawo lafiya. Okay, na ji, amma zan samu ganin ki bayan kun dawo? Maybe, amma idan ba mu yi dare ba. Okay, ki biyo Asma'u mana sai na maida ki. Ya faɗa ne kawai don ya ji abin da za ta ce, amma ya san ba za ta taɓa yarda ta zo ba. Na zo ina kuma? Gidanmu mana. A'a, ba zan iya ba. Kai sai ka yi ta sanya mutum abin da ba zai iya ba, alhalin kai ina kallo idan yaya ko anti suna wajen ko sakewa ba ka iya yi. Murmushi ya cikin ransa, ya ji daɗin yadda ta sake da shi har tana faɗa masa abin da yake aikatawa. Ta yaya aka yi ta san hakan, ko tana lura da duk wani moves nasa ne kamar yadda yake lura da nata? Yaya aka yi kika san hakan? Ya jefo mata tambaya. Ai ko ba ni ba, kowa ma ya sani. Kawai ya faɗa. Ki gaishe min da ummina idan kin koma. Ba zan iya ba, ina jin kunya. Sai ta ce kiranka na zo na yi. Sarkin 'yan kunya kenan. Ya faɗa a hankali yadda bai yi zaton za ta jiyo shi ba. Amma kawai sai ya ji ta ba shi amsa da a wajenka na koya. Shiru yana mamakin kansa, wai shi ne ya zage yana taɗi haka? Allah mai iko. Bai taɓa tunanin zai iya surutu haka ba. Sun daɗe suna taɗi amma rabi da kwata shiru ne, kwatar kuma magana. Salama suka yi suka koma ita da baby sister. Yaya ba shi ya zo ba sai da la'asar ta wuce sosai, kusan ƙarfe 5 na yamma. Ko da ya zo ma ba su tashi a lokacin ba domin ya tsaya yana roƙon Gwaggo a kan su tafi da ita ta ga sauran 'yan uwanta da suka rage. Amma ta ƙi. Husna da baby sister Ummi suka sanya baki suna ba ta haƙuri a kan ta shirya su tafi. Amincewa ta yi amma ta ce sai dai su jira ta idan an yi magariba kafin nan dare ya yi. Ba ta son kowa ya ga fitarta. Haka har isha'i ta yi kafin nan suka fita zuwa cikin gari gidan mai gari ɗaukar motarsu da suka bar ta a wajen. Gwaggo kuwa tare da ɗin haɗuwa take yi da 'yan uwanta bayan barinsu da ta yi kusan shekaru babu adadi. Yanzu haka mafiya yawancinsu ba sa raye. Haka ba su suka isa cikin garin Gombe ba sai kusan ƙarfe 10 domin a hankali suka tafi kasancewar dare ne. Gwaggo ma ita ta umarta a tafi a hakan domin ita bata taɓa shiga mota ba tun da take kuwa. Yaya a gidansa suka sauka. Ya so Ummi ta shirya a daren ya maida ita, amma kuma fir ta ƙi, ta ce dare ya yi, don haka sai washe gari. Kuma ba wai daren ba ne ya yi mata ba, kawai ba ta so ta koma ta ga Abba ne. Wanka Husna ta tana shirin kwanciya kira ya shigo phone ɗinta. Tana dubawa ta ga brother kamar yadda ta yi masa saving. Ɗagawa ta yi, brother ya fara tambayar ta akan ya ji shi shiru, lafiya kuwa? Lafiya ƙalau Ummi, tana gidanmu, sai zuwa gobe za ta ƙaraso. Bai so haka ba domin ya so ganin ummansa cikin daren nan. A haka suka yi sallama suka kashe wayar. Abba ya kasa zaune ya kasa tsaye tun da aka faɗa musu yau Ummi za ta dawo. Yake zuba idanuwa tun farar safiya. Da ya ga dare ya yi ya fito ya yi sashen Abdul. Abdul yana kallo a falo, Abba ya shigo ya zauna kusa da shi. Abdul, ka ce min ummanka yau za ta dawo amma kuma na ga shiru. Abdul, ka faɗa min, ka tabbata ba wani abun ba ne ya faru? A'a a'a, babu wani abun da ya faru. Kawai ina ga sun samu tsaiko ne, amma zuwa gobe da safe ka zuba idanuwa, insha Allahu za ka ga ta iso. To Allah ya yarda. Abba ya faɗa sannan ya miƙe. Abdul ya bi abbansa da kallon tausayi. Ya so a ce ya faɗa masa gaskiyar cewa sun iso, amma yanayin yadda ya ga babansa tsaf zai iya tashi ya ce ya raka shi gidan a wannan tsohon daren. Bacci Husna ta yi sosai kamar wacce ta daɗe ba ta gida. Haka ma baby sister har makara suka so yi a sallar asuba. Suna yin sallah suka koma bacci sai kusan 11 suka fito. Ummi suka samu ta shirya tana jiran su fito su yi sallama ta wuce gida. Kallon Ummi Husna tai tana faɗin, Ummi, ba dai har kin shirya ba? Na shirya, amma Husna, ba kuna ta bacci ba yanzu ma ku nake jira zan tafi. Lalle Ummi za ki tafi shine kika sha wani hijab? Ai ba da wannan shigar ya kamata ki tafi ba. Baby sister ta faɗa tana yatsuna fuska. Ni ma haka na gani ai. Husna ta faɗa. Ƙarasa saukowa suka yi, Husna ta ja hannun Ummi ɗaya tana faɗin, zo ki gani Ummi. Har sama suka ja ta, Husna ta fara yi mata aikin kwalliya. Ummi ba ta so amma babu yadda ta iya, dole ta yi haƙuri ta bar su. Suka yi mata kwalliya son ransa har da contour.
Ummi ta yi kyau sosai, kwalliyar ta amshe ta domin har da cebin suka yi mata. Cikin akwatin da baby sister ta haɗa mata lokacin tafiyar suka ciro atamfa, ɗinkin riga da zani suka ce ta sanya shi. Sanyawa ta ta ɗauki hijab ɗinta za ta mayar, haka suka hana ta. Gyale suka nemo wanda zai yi matching da kayan suka yafa mata. Cikin takalman suka ɗauko wani mai ɗan tudu kaɗan suka ce sauka zuwa ƙasa sai ta sanya. Tsayawa Ummi ta tana faɗin ba su isa su sanya ta ta fita da wannan kwalliyar ba. Ai kuwa suka ce za su shekara cikin wajen idan ba za ta fita a haka ba. Ganin babu wani sarki sai Allah ya sanya ta bi su suka fice. Dariya anti tana faɗin lallai Allah ya baki yara, ga su kin yi kyau sosai. Ki bari da waɗannan yaran kawai. Umma ta faɗa tana wurgar su da harara. Miƙa mata takalmin suka yi ta ce zan faɗi fa. Wallahi ba za ki faɗi ba Ummi, kawai ki saka. Dariya anti take yi kawai don dolenta ta sanya takalmin. Ita dai Gwaggo suka fita, ita ma za su kai ta cikin estate. Sai anti yaya ya ce ta zo ta raka su. Miƙa mata takalmin wasu da baby sister suka yi, kallon su tana faɗin wannan takalmin ya yi tudu, zan faɗi fa. A mota anti tana gaba ita da Arif, sai Gwaggo da Ummi a baya. Yaya yana driving. Gwaggo sai nasiha take yi wa Ummi akan haƙuri, ita kuma Ummi ta sunkuyi da kanta ƙasa nasihar tana ratsa ta. Ciki gabaki ɗaya haƙuri Safiya, insha Allahu mai haƙuri shi ke da riba. Sannan kishiyarki kuma ki fita harkar ta wallahi. Allah kaɗai shi zai yi miki maganinta da kuma sakayyar abin da ta yi miki. Domin Allah baya bacci kuma yana amsa addu'ar wanda aka zalunta. Ki kwantar da hankalinki, kina kwance kina baccinki za ki ga sakayya wajen Ubangiji. Ummi ta yi shiru. Lallai ta san wannan magana da Gwaggo ta yi gaskiya ce, ita dama har cikin ranta ba ta da niyyar ɗaukar fansa. Amma kuma tunda abin ya kai haka, ita dai za ta ji jiki gabaki ɗaya da su. Za ta bar Abba da Hafiza domin ta ga sun fi buƙatar juna. Har suka iso estate nasiha Gwaggo kawai take yi wa Ummi. Daga nan ta dawo kan anti, ita ma ta yi ta mata. Suna shiga estate kuwa abin ya ba wa anti da dukkansu mamaki, domin za ka iya faɗin cewa ba biki su anti suke yi ba. Ta kowane titi suka bi sai shirye-shirye ake yi kamar wata sallah. Har cikin ainihin wajen 'yan uwanta yaya kai ta, wanda tun suna raye ta ɓace sai aikin kuka kawai suke yi. Sauran waɗanda ba su san ta ba labarin da kawai suke ji, su ma har da su cikin kukan. Ita kanta gwaggon kuka take yi. Tunda ta ɓata har yanzu zafin rashin ta bai fice cikin ransu ba. Dama kuma haka ne, da ɗan uwanka ya ɓace gara ka ga gawarsa an kawo maka, domin za ka ƙara iya rayuwarka kana sanya rai da dawowarsa ko da kuwa ba dawowar zai yi ba. Yaya da yake yana so ya kai Ummi gida ya sanya ya musu sallama akan zai dawo. Shiga mota suka yi shi da anti da kuma Ummi suka nufi gidansu. Ummi gabanta ne ya tsananta faɗuwa domin ta san tunda aka ce Abba ya zo ta san tare da Hafiza suka zo. Sannan kuma ta tsani ko da sunan Hafiza a ambata a wajen da take, ballantana ya kai ga ganinta. Anti ta lura da yanayinta, da haka ta jiyo tana faɗin Ummi Husna, Ummin Husna, ki yi haƙuri ki sanya ranki cikin ruwan sanyi. Na san abin da kike fargaba, insha Allah babu wani abin da za ta sake iya yi miki. Domin ai dama rana dubu ce ta ɓarawo, rana ɗaya kuma ta mai kaya. Ina da tabbacin cewa ita ranar dubunta ta cika. Domin Allah ba zai sake ba ta sa'a ba. Duk kuma wani abin da ta yi miki ki sanya cikin ranki shuka ta duk waɗannan shekarun bayan kuma insha Allah shekarar girbar abin da ta shuka ta yi. Murmushi Ummi ta tana faɗin na gode, insha Allah zan yi ƙoƙari wajen cire abin cikin raina. Amma wannan abin ba zai taɓa gogewa cikin babin rayuwata ba har in koma ga mahaliccina. Ƙawata aminiyata ta auri mijina, sannan ba ta tsaya a nan ba sai da ta haɗa ni da masifaffen tsawon shekaru 25. Abin is too painful. Wallahi a koda yaushe na tuna sai jikina ya yi sanyi. Nakan ƙara jin tsoron Allah yana shiga ta domin wannan duniya ba ta da tabbaci.
Ki duba ki ga yau ni ce nake tsaye a kan ƙafafuna har nake tafiya mai kyau. Abin da ya gagare ni shekaru 23 da suka wuce. Ni kam na rasa wace iriyar godiya zan yi muku. Sannan zan kasance mai yi muku addu'a har izuwa ranar da Allah zai ɗauki rayuwata. Hakika ku masoyana ne, masoyan asali. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.